أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta a wannan gari na waliyan Allah, garin masoya annabi, garin Jama'are, ina marhabin da lale da dukkan manya masu girma. Ba mu da ƙarami a wajen maulidin manzan Allah. Ban saba bin protocol na maganganu na masu mulki da masu siyasa ba, saboda haka har kai da amin afuwa. Ina gaishe da kowa da kowa, tun daga manyan shehunai da alarammomi, musamman babanmu mai wannan tsangaya, Allah ya ƙara masa lafiya, da dukkan wayanda suka samu halarta. Wannan garin naku mun taɓa zuwa wajen shekara 12 ko 13 da suka gabata, a lokacin da wannan mu'assasa ta mu ta Rasulul Azam sallallahu alaihi wa ali ba ta ɗauki shakalinta da saninta ba. Daga dawowanmu daga ɗalibta, sai ya dace da Malam Umar Azari, Allah ya saka mai da alheri, shine ya zo da mu. Abubuwa da yawa na so in yi magana a dunkule kuma a taƙaice sosai, saboda wannan zuwa ne na farko kuma a irin wannan haɗuwa, banda irin su shehinmu, babban shehi da ya kyakkyawan buɗewa, muƙaddami kuma halifa na Tijjaniya a wannan gari wanda ya sharrafa mu. Muna ba da afuwa, ba laifinmu ba ne jinkirin da muka samu, masu masaukin ne suka riƙe mu, bai kamata ya riga mu zuwa ba, amma da ya riga mu zuwa ba laifinmu ba ne. Ga shi babban malaminmu kuma dattijo, Allah ya saka masa da alheri. Zan yi shimfiɗa da magana kan manzo da iyalan gidansu tsarkaka daga don girmama shi da dukkan sauran masoya Sayyidi wa Maulaya Abul Abbas Ahmad Tijani a wannan littafin da ke hannuna wanda ake cewa Al-Irshadat Rabbaniya bil Futuhat Ilahiyya, sharhin Hamziya ne da shi Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. La'alla wasu sun nace sai sun tsaya daga gefen inda za su dinga ɗinke waya ɗin. Ita wannan sharhi na Hamziya wanda Sheikh Ahmad Tijani Abul Abbas Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu yayi, asalin matanin na Hamziya Abu Abdullahi al-Busiri ne kamar yadda kuka sani. Wannan bugun har zuwa yanzu ina jin shi ne a kasuwan Kurmi. Idan mutum ya koma shafi na 121 zai ga magana. Ni ina so in fito ne akan girman manzon Allah da sigar da ba shi babanmu malaminmu ya fito ba, saboda na sansani wasu wayoyi wanda gaskiya jabu ne, tarihi ya wuce. Akwai malamai da yawa waɗanda suka kasa gane abin da Amir Wa'izin yake yi wa addini a yanzu wajen tace jabin hadisai da aka dasa, wasu su daga Yahudu, wasu kuma daga makiya manzon Allah a tsawon tarihi. So dole idan mu a irin zamanmu na da da mutanen da da yadda muke iya sallama wa shari'a da ta'abbudi ba tare da bincike da tambayoyi ba, su matasa a yanzu sakamakon bunƙasan ilimi na zamani da cakuɗuwa tsakanin musulmi da wanda ba su ba, 'Ya'yan musulmi suna zuwa ƙasashen Turai ko suna karatuttuka. To abubuwa da dama an ba mu yi wa addininmu abin nan gata wajen tace abubuwa da dama da ake hakaitowa a cikin addinin ba, za ka samu mun samu matsala. Mu a wajenmu Allah bai taɓa halittan wata halitta da ta kai girman manzon Allah. Kuma Allah ya ɗaura wannan halittar ya ɗan farata da zuri'an manzon Allah. Kuma haka za mu ga manyan shehunai irin su Shehu Ahmad Tijani suke fahimta dangane da waɗannan addinin. Shi yasa zan kawo wannan, na sha kawo shi a gurare da wani ɓangaren zan karanta a yau a nan ɗin, amma wannan ne yasa na ji cewa har anan ma ya kamata in karanta wannan baitin. Malamai za su iya komawa su duba shi, na haddace har sharhin, amma na fi son yanzu in karanta a matanin. Wannan baitin an saba jina ina yawan kawo shi, ina jin daɗin shi. Baiti biyu ne da Abu Abdullahi al-Busiri yake waƙe manzon Allah, yana faɗin karamomin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka manzon Allah da su. A cikin jerin wannan karamomi da ɗaukakar da Allah ya wa manzon Allah, ya ce wa bi raihanatayn dibuhuma mink allazi awda'athuma az-zahra'u. Baitin ya ci gaba, kunta tu'wihima ilayka kama a wat min al-khat nuqtatayha al-ya'u, har zuwa ƙarshe, amma na saman kaɗai zan karanta, zan ɗan yi sharhi a taƙaice. Ya ce yana daga karamomin da Allah ya wa annabi da ɗaukakar da Allah ya wa manzon Allah, wa bi raihanatain, da wasu furanni guda biyu, ɗibuhuma mink, ƙanshin wa'annan furannin asalin ƙanshin daga gare ka ne. Wato wa'annan furannin suna ƙanshi, sai dai ƙanshin ba na turare ba ne, ba ƙirƙirar wani abu aka yi mai ƙanshi aka zuba musu ba, a'a tsibuhuma mink, ƙanshin daga gare ka ne. Suwaye wa'annan furannin? Ya ce allazi auda'athuma az-zahra'u, wanda Fatimatu Zahra ne ta haifo su wa'annan furannin guda biyu. To ni abin da ke da muhimmanci ba maganan shi wannan bujimin masoyin annabi Abu Abdullahi al-Busirin ba, a'a sharhin da Maulana Abul Abbas Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu yayi, yake cewa sun maƙala, sannan sai malam ya faɗa, malam abin nan Abdullahi Busiri me ya ce wa zaharat karamatun bi wujudin raihanatain, wasu karamomi sun bayyana, sai ce bi wujudin raihanatain, da samuwar wasu furanni guda biyu, wa humal Hassan wal Husain. Yace me ake nufi da waɗannan furannin? Su ne Hassan da Husaini radiyallahu anhuma. Yushiru, yace wannan maganar yana fa ishara da wata babban magana ne, in ji wa? In ji Shehu Ahmad Tijani. Me yake ishara? Ila qawlihi sallallahu alaihi wa alihi huma raihanataye min ad-dunya. Yace yana ishara zuwa ga faɗin manzon Allah ne wanda yana na Buhari, cewa Hassan da Husaini su ne furanni na a duniya wanda nake shinshina in ji ƙanshin da zai sadar farin ciki a zuciyata. Sai Shehu ya ce wa raihan ma'alum, abinda ake cewa raihan abu ne sananne, wa hiya al-azharu allati laha rawa'ihu zakiyatun atariya, su ne furannin nan da suke da ƙanshi, ƙanshi mai daɗi. Qala ɗibuhuma mink, yace malam ya ce ɗibuhuma mink, ƙanshin su daga gare ka ne. Ya'ani yace abin da yake nufi, wannan duk maganar Shehu Ahmad Tijani nake karanta jama'a, abin da yake nufi, ya'ani abin da yake nufi da wannan kalman, hadhihi ar-ra'ihatu al-atariyya allati tushammu minhuma, wannan ƙanshin mai daɗi da ake suna daga gare su, minhuma, wannan tasniya din suwaye? Hassan da Husaini, wato kenan suna ƙanshi.
A asalin halittar su duk inda suka bi sai a ji suna kanshi. Yace allati tushammu minhuma innama hiya min kadhibat la bi shughul. Asalin kanshin daga gare ka ne ya Rasulullah, ba wani abu aka shagaltu da shi ya sabbaba kanshin ba. Sai ya ce yushiru bi haza. To wannan ma wata ishara ce ta ma'arifa ta ahlillah suke iya gane wannan ishara din. Yushiru bi haza ila qawlihi sallallahu alaihi wa alihi. Yace wata ishara yake zuwa ga faɗin manzon Allah. Kun ji ingantattun hadisai wanda makiya annabi ba sa so. Yace yana wata ishara ne zuwa ga wata babban magana da manzon Allah ya ce kuntu na kasance wa Ali da Ali nuraini baina yaday Allah. Mu Allah ta'ala ya fara halitta, wannan hasken da Allah ya halitta sai Allah ya sanya shi yana bauta a gaba ga Allah ta'ala. In saboda Allah wannan hasken zai yiwu ya zama ya zo duniya da datti da za a buƙaci sai an wanke, sai an mishi tiyata, sai an mai operation, ai ta wankewa. Tun muna yara a maulidai ake gaya mana haka, kuma muna haddacewa, muna ɗaukar ilimi. Amma gaskiyar lamari wallahi daga makiya annabi ne. Sun tara irin wannan su ce babu wani daga cikin annabawa, babu wani daga cikin ‘ya'yan adam da shaiɗan bai tsokane shi ba, bai soke shi ba sai Isa ɗan Maryam. A nan da annabi Isa da manzo Allah ya babba kenan. Sun sha faɗa suka ce annabi bayan tarihi ya nuna cewa sai da shekara 40 aka aiko shi, kuma haka ne waƙi'i. Amma mu mun yi iman da cewa nubuwar shi ta riga risalar shi. An haifi manzon Allah ne annabi. Wannan shi ne karantarwar gidan annabi. Su 'yan gidan haka suka sani. Tun lokacin da annabi ya zo ya ma bayyana sajidan ne. Saboda haka yana ɗamfara da Allah, shi yasa ma tun yana ƙarami alamomi suke bayyana. In yi tafiya girgije ne yake mishi inuwa. Kowa ya san haka a tarihi. In yayi nan za a ga girgije ya yi shi, haka ne ko ba ka bane? Shi da kanshi ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Wanda Allah ya ɗauki ɗawainiyar tarbiyyarsa da kansa, ya kyautata tarbiyyarsa, akwai buƙatar inda shaiɗan zai silale ya shiga? Ba zai yiwu ba. Suka nuna cewa gashi ƙur'aninmu so da yawa na taɓa faɗin haka a gaban martaba sarkin Odubo hakimi wani lokaci da na je na ji wani, ni ban da haƙuri saboda muna makarantar annabi ne. Shi ma na ji wani ya yi magana irin wa'annan akan abin da ya shafi annabi, an yi ta wujijjiga shi bayan an aiko shi. Ikra duk wannan yana nan a littattafai, amma jabu ne, jabu ne. Annabi yana cewa ma ana bi qari ikra, ma mala'ika Jibril ya isa in ana maganan annabi ya isa.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
An cika mu da wayannan tatsuniyoyin. Yana ma ana bi qari, sannan a ƙarshe aka ce mishi iqra billazi iqra bismi rabbika allazi khalaqa, ya zuwa ƙarshe. A daidai lokacin da muna karanta a Qur'ani, lokacin da Nana Maryam salamullahi alaiha ta zo da annabi Isa yana daga haihuwar shi da lahazat, ita kanta ta ruɗe kan cewa yaya za ta yi ta fuskanci wa'annan al'ummar nata. Fa asharat, suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Muna gaban makaranta a tsangayar alarammomi. Ina yi kuskure na shiga gonar ku yi mun abuwa, ni ba Alaramma ba ne. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ba haka bane a Qur'ani? Me yace? Qala bi lisanin fasih. Yanzu yanzu na aka haife shi.
Amma shi ya san shi annabi ne, ba a aiko mai mala'ika Jibrilu ya jijjiga shi ba. Yana jariri, a ƙur'anin mu muke karantawa, ya ce inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya.
صلوات على محمد وآل محمد.
Yanzu Allah da yawa annabi Isa wannan ne ba zai yi wa annabi ba. Inni Abdullah, ya san shi bawan Allah ne. Atani alkitaba, ya san Allah ya bashi littafi. Waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. So ire-iren wayannan za mu gani, mu ga Alƙur'ani ga yadda yake sifanta mana annabi da annabawa, ga yadda wasu ruwayoyi jabu suka zo suka siffanta annabi. Kada in kai ku wani waje, mu karanta wannan ilimin da mu je makaranta wajen shugaba daga cikin shugabannin waliyai, Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Mu ji wannan magana daga gare shi mu fahimce ta. Za ga da yawa saboda an cika mutane da wa'ancan jabun ruwayoyi, sai ga suna karanta wannan din ba sa ganewa. Me Shehu Ahmad Tijjani ya ce? Ya ce yushiru, wata ishara yake yi ila qaulihi sallallahu alaihi wa alihi, zuwa ga faɗin manzon Allah, kuntu wa Ali nuraini bayna yaday Allah ta'ala thumma awda'na fi sulbi Adam. Mu ne hasken farko da Allah ya halitta, ni da Ali. Wannan magana ta dan shi'a ce? Da mutum ya magana Imamu Ali za a ce shi'a, saboda makiya annabi su suka arzaza yakan wannan gidan tuntuni, suka ɗaura al'umman musulmi suke taya su wannan yaƙi ɗin. Ga Shehu Ahmad Tijani ya kawo wannan ruwa, ya ce manzo yake cewa na kasance ni da Ali mu ne hasken farko da Allah ya halitta, muke gaba ga Adam. Bayan Allah ya halicci komai, a cikin wa'inda ya halitta da hasken mu akwai annabi Adam. Ya ce sun ma'auda ana fi sulbi Adam, sai Allah ya sanya mu a tsatsan annabi Adam. Akwai abin da malamai suke cewa alamun, akwai alamun su'ud da alamun nuzul. Lokacin da za su gangaro daga alamul malakut, Allah ya kaddara ta wannan, amma farko abin da Allah ya halitta hasken ne. Daga wannan hasken aka halicci komai. To tun da za su sauko su gangaro, kuma zai sauko ne cikin bashariya, sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya hasken a cikin ƙasan annabi Adam. Ya ce falam yazal yanquluna min sulbin ila sulbi Abdul Muttalib. Allah bai gushe ba yana nakalto mu daga tsatsan annabawa da waliyan Allah har ya zuwa tsatsan Abdul Muttalib. Fa kharajtu fi Abdullah, yace sai na fito a tsatsan Abdullahi. Wa kharaja fi Abi Talib, shi kuma Sayyidina Ali sai ya fita a tsatsan Abu Talib. Yace sun mashtama nuruna fil Hasan wal Husayn, sai ga hasken namu ya ƙara haɗewa a Hassan da Husaini. Ya ce fahuma nurani min nuri rabbil alamin. Hassan da Husaini wani haske ne guda biyu daga cikin hasken ubangijin talikai. Lihaza, ya ce don haka ne iktasaba minhu tibu zati, suka samu ƙanshi a asalin zatin halittarsu daga wannan hasken na manzon Allah.
صلوات على محمد وآل محمد.
Yace bi ma'ana, da ma'anan annahuma juz'ani min zatihi, su Hassan da Husaini wani ɓangarori ne, wani juz'i ne daga zatin manzon Allah. Laisa ka gainihima min bani Hashim wala min Quraish, yace ba daidai suke da wani daga Banu Hashim ko wani daga cikin Quraishawa ba, ba daidai suke ba.
Akwai wani mawaƙi, Allah ya ji kansa, a nan wanda ya mana sha'irin da ya fara karanta mana ishiriniya, ɗaya ne daga cikin almajiran Malam Sani ko sai Sharu Sani. To akwai ɗaya daga cikin mawaƙansa a Kano wanda ake ce ne Fadar Bege, yakan ce manzon Allah takalmanka ya fi kowa, to ina ga aina jininsa saboda Allah. To wannan ɗin saboda abubuwan dunkule da sauri, wannan ya isa. Da lokaci mutum ya yi magana, wannan na an daɗe, kaga wannan littafin da ke hannuna shi ake cewa diwani na Imamu Shafi'i ne, shi da kanshi tun lokacinsa, wanda wani mutum ya haɗa shi, shi kanshi mutum yana da ɗan matsala da mu, wanda ake ce mishi Umar Hafiz Salim Sa'id. Umar Hafiz Sa'id Salim ɗin nan daga ciki ya ce min ulama al-Azhar Sharif, yana daga cikin malaman Azhar. Shi ya haɗa wannan diwani da ya tattaro waƙoƙi Imam Shafi'i a wannan diwani, shafi na 300, baiti na 277. Saboda da yawa ana tsorata sufaye da yin magana ta gaskiya akan abin da ya shafi iyalan annabi, suna tsoron falala. Ashe tun lokacin Shafi ake yin wannan ba waro dan a hana mutane ambatan haske da falalan gidan annabi. Yake cewa iza fi majlisin nazkur aliyan wa fittaihi wa fatimata zakiyya yuqalu tajawazu ya qawmu hadha fa hadha min hadith ar-rafidiyya برئت إلى المهيمن من أناس يرون الرفض حب الفاطمية. إمام شافعي تن أولو كتنسى ya ce iza fi majlisin nazkur aliyan, idan a wani majalisi muna yawan ambatan Ali wasu tsayi da 'ya'yan manzan Allah wa'annan Hassan da Husaini su ne su tsayi jikokin ma'aiki, wa Fatima ta Zakiya da Fatima tsarkakakka, yuqalu sai ka ji ana cewa ta jawazu ya qaumu haza, ku wuce wannan magana ba ma sun jinta. Fa haza min hadithur rafidiyya, wannan maganar 'yan shi'a ne. Imam Shafi ya ce bari'tu ila al-muhaimin min unasin, na barranta zuwa ga Allah daga mutane ya raunar rafda hubbal fatimiyya, wayanda suke ganin a ce kana son Fatima ta Zahra to ka cika dan me ɗan shi'a, da wannan za a kwaɓe ka a yaƙe ka. Wannan maudu'in zan bar shi haka, na sa faɗa a karatuttuka da dama. Na ga majalisin ya ƙunshi maza da ne da mata. To kuma gaskiyar lamari a irin wannan lokaci na corona wanda ake yawan mutuwa aure, ya kamata in bar tsaraba a garin nan da na fara zuwa a yanzu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Iyaye mata, a daidai wannan lokacin da ake fama da yanayi na koronar aljihu, albarkacin manzan Allah, Allah ya janye mana wannan korona ɗin, sai ɗan burkushinta ta ɗan zo kamar mura kuma a warke. Ana ta yi amma tana tafiya. Mun gode Allah albarkacin annabi, mun samu kanmu har azumi an hana mu fita ko? Amma da wannan watan ya doso, albarkacin manzan Allah sai Allah ya sassauta al'amarin. Wannan yana daga cikin karamomin ma'aikin Allah. Muna gode wa Allah mu masoya annabi. Muna fata waɗanda suka samu zamiyar ƙafa akan ganin girman annabi, Allah ya gangaro mana da su su zo a ci gaba da bikin annabi tare da su. Wannan yanayi da muke ciki jama'a, akwai buƙatar nasihohi da za mu gaya wa juna gaskiya akan ƙarfafa waɗannan alaƙoƙi ɗin. Yana daga cikin koyarwar musulunci mai kyau tsabtatatta da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi cikin al'umma, kuma in ana ɗabbaƙawa rayuwa za ta yi inganci, za ta yi armashi, za ta yi ƙarko. Shine la'akari da wannan tubalin na ginin al'umma, shine aure, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk wani mai ɗaukaki a duniya za ka samu dai ta ina ya fito, Ta wannan gidan na aure. Gida ne da yake fitar da waliyai da annabawa da salihai manyan mujumai. Duk wanda bai samu intima'i daga wannan gidan ba, shi kan shi kasan ya gama mai kaskanta. Don da aka ce ya samo asali amma ba ta gidan mai ba aure ba, kenan aure na da wani nau'i na kima ta yanda manzo sallallahu alaihi wa sallam yake ƙarfafa al'amarin gina wannan gidan na aure a ruwayoyin da suka gangaro ta hanyar iyalan manzo. Manzo sallallahu alaihi wa sallam na cewa ma buniya fil Islami bina'un ahabbu ila Allah min at-tazwij. A musulunci ba wani gini babba da aka yi mafi soyuwa ga Allah kamar me? Kamar ginin gidan aure. Sannan manzo sallallahu alaihi wa sallam har wala yau yana cewa wannan kuma ya karfafe shi sosai kan nau'o'in wa'anne mutane ya kamata ka fifita wajen ƙoƙarin ganin sun zama surukanka, saboda ma'auni yanzu ya fara ne canzawa a wajen mutane. Allah subhanahu wata'ala yana da ma'auninsa. Za ka samu a wajen mutane inna akramakum inda nasu ne, inda nasu ne ke ce a ganakum ko a taƙakun? A ganakum inda nasu, ka faɗi gaskiya ma. To amma wajen Allah fa, Allah ta'ala ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi me ataqakum. Ahsantum. Yace ya Allah lallai mu ne. Allah ta'ala yake cewa inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, kenan asalin halitta daga mace ne da namiji. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, daga wannan zakar da unsan ne muka yawaita ku kuka zama dangogi kabilu daban-daban, amma ba dan alfahari ba, li ta'arafu, dan kowa ya san kansa, wannan ya san wannan ne, ku haɗu da ƴan uwa Fulani, mu haɗu da ƙabilu kaza da wancan, ba dan mu wa juna gori da nuna fankama da fifiko ba, saboda wannan ba da hannunka ba, ba kai ka zaɓi ka zama cikin gida kaza, ɗan ƙabila kaza, ɗan gari kaza ba. Duk abin da baka da hannu cikin samar da shi, baka isa kai alfahari da nuna tinƙaho da wannan ba. Allah ta'ala ya ce falsafan sanya ku dangogi da ƙabilu daban-daban ne, ma'aunin kima ba wannan ba ne, li ta'arafu kawai don ku samu ma'arifa da sanin juna ne, amma ma'aunin ɗaukaka da fifiko menene? Inna akramakum inda Allahi ataqakum, mafi karamanku, mafi ɗaukakanku, sai ce inda Allah, bai ce inda nasu. Ma inda Allahi ba, ma inda nasu ne yanfat wa ma inda Allahi baq. Da abin da ke wajen mutane me yake arewa, amma wajen Allah abin da ke dawwama ya wanzu shine wannan. Shi yasa manzo ke cewa idza ja'akum man tardawna khulqahu wa dinahu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ya zo muku wanda kuka amincewa khulqahu, kalli yadda annabi ya damu da addini, saboda addinin shi ya kawo mana shi, amma a wajen bayanin neman aure sai ya gabatar da khulqahu. Idza ja'akum man tardawna, sai aka ce khulqahu, saboda in ya yaudare ka da addini amma baya da akhlaq, to zaka kai yarka jahannama. Shi yasa annabi a nan gurin ya ce idza ja'akum man tardawna khulqahu, idan wanda ya zo neman auren yarku kuka amincewa kyawawan ɗabi'unsa, sannan aka ce wa dinahu, saboda annabi duk maganar shi a tsare take, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bayan kun yarda da kyawawan halayensa da ɗabi'unsa, sai kuma ka kalli a addininsa. Yace idan irin wannan ya zo fa zawwijuhu, ku yi gaggawan aurar da shi, illa tafa'aluhu, in kuka yin haka to matsala ce za ta samu, saboda mutanen kirki su rasa aure a ba wa waɗanda suke da mu. An ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ard, fitina ne fa za su zama a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da fasadi babba.
Saboda haka wannan ma'aunin dole sai an dawo mishi. Kai kuma namiji, in za ka nemi aure, manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yayi: "Iyyakum wa khadra'ud dumal." Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullah, wa ma khadra'ud dumal?" Qala: "Al mar'atu al hasana fi manbati su." Akul na tsoratar da ku da renon juji, shine khadra'ud dumal. Wannan shine fassarar da yafi ƙarfi wanda malamai da yawa suka fi fifita. Suka ce: "Ya Rasulallah, ne renon juji?" Ya ce: "Almar'atul hasana fi manbati su." Ne renon juji? Ma'ana kaga fulawa amma ruwan kwata ake zuba mata ta gina ta yi kyau, ta yi sheƙi, amma abin da ta shaƙa ta sha ta zama mai kyau ɗin nan daga wani abu ne na najasa, wani abu ne mara kyau. Ya ce to wannan renon jujin na bola, almar'atul hasana, mace ce kyakkyawa, amma fi mambatin tushen da aka rene ta mummuna ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya sha faɗa, ya ce aka nemi mace, yana faɗi ɗabi'un mutane ne, sukan nemi mace ko dai don kyanta, ko don nasabarta, ko don dukiyarta, ko don addininta. Ya ce amma in za ka ji shawara na, alaika bi zati dini, ina baka shawara ka nemi mai addini. Akwai ruwan da ke cewa inda za ka nemi mace don kyau kawai ko don dukiya kawai, to fa akwai matsala. Ya ce: "Man nahka mar'ata limaliha wa jimaliha haramahu Allahu malaha wa jimalaha." Idan mutum ya nemi aure ne, ina 'yan gayu? Yau akwai masu auren jari ko? Suna neman aure ne wasu su don kyau da dukiya. Ya ce to yawanci ba annabi yana ma addu'a kan Allah ya haramta maka ba ne, yana magana ne akan waƙi da haƙa'iq na nuna sai ya an haramta mai kyan da dukiyar, wato a aikace tun da ba addini. Wa man nakaha li diniha razaqahu Allahu malaha wa jimalaha. Amma wanda ya aure ta dan addinin da sai Allah ya zata shi dukiyarta da me da addininta. Na yi magana ranar Lahadin da ta wuce a wani waliman biki na Malam Bashir, ɗaya daga cikin 'yan uwa ɗalibanmu kuma malamai na makarantun islamiyyar na mu'assasar Rasulullah Azam, wanda yake shugabanci a cikin malaman makarantar mu ta Gayawa a Kano. Sai zama ya aurar da isha nan na amfani da wannan damar na ce zan tsaya kyam in yaƙi wata bida'a da aka shigo mana da ita. Na yi mamakin masu yaƙar bida'a da da'awar yaƙar bida'a sun ƙyala wannan bida'a ta yi ƙarfi har ta zama addini a cikin rayuwar aure, kuma ya zuwa yanzu tana sabbaba matsala. Shine canza wa musulunci usulubin yadda ya tsara akan hanyar yin aure. Musulunci ya zo ne wa'tun nisa'a sadaqatihinna nahila, haka alqur'ani ya zo da shi, ku ba wa mata ne sadakinsu. Amma yanzu wallahi malamai a aikace a ƙasar Hausa mata ne ke ba wa maza sadaki. Zan gaya maka wannan ɗin. Akwai na yaudara da za a zo al'ada ta canza, sai zama na asalin musuluncin ba haka ake yi. Yanzu saboda Allah, sadakin mata da mutum yake kashewa ya bayar, zai wani ya ce ana kayan lefe, kayan lefen uwar yarinyar ne za ta sa ko matar shi? Tambaya nake yi. Matarsa ce za ta sa, kenan wannan kayanta ne. Shin a cikin aure akwai nafaka ko babu? Akwai ciyarwa da tufatarwa da matsuguni ko babu? Shin kayan amfanin gida ba cikin nafaka? A ina shari'a ta ce uba shi zai sai wa ƙato gado?
Matar shiga da ta ƙila a keso take kwana. Wallahi in ba mu yaƙi wannan al'adar ba, za ta haifar ma al'umma da matsala. Ka ga mutum wani sai ya je kawai ya sayar da gonar shi sannan zai aure da shi. Mutum ya yi akwati nawa za a zo a nuna a jama'a, to amma sai a tattara ta ran da za a kai ta, a kai ta da me akwatunan ta, ya ba da 20,000 kuɗin sadaki shikenan, sannan yana jira shi an kashe sama da miliyan 1 wajen haɗa mai kaya, ko ba haka ba ne? Komai sai an mishi, sannan a ƙarshe yana jiran kayan gara. Fi sabilillahi, wannan a wani addinin? Idan dai Imamu Ali salamullahi alaihi, wanda za ka iya cewa ɗaya yake ga annabi, ba kawai ƙani ba, renon manzon Allah ne, kuma babu wani aure mai daraja a cikin addinin musulunci a cikin wannan al'umman da ya kai irin na Imam Ali. Sai wani ya ce to ai akwai na manzon Allah da Nana Khadija, lalle babba ne da gasken aure, amma Nana Khadija ba ita ce sayyidatu nisa'il alamin ba ko? Wace ce sayyidatu nisa'il alamin? Fatima ta Zahra. Lokacin da annabi ya faɗi wannan, ai akwai masu yi mata hasada waɗanda ba sa son a faɗi gidan, suka ce to kai fa bi Maryam. Sai ce Maryam sayyidatu nisa'i alamiha, walakin ibnati Fatima sayyidatu nisa'i al-awwalin wal akhirin. Gaba da gabanta manzon Allah da kan shi ce amarani Allah an uzawwija an-nura min an-nur, Ali da Fatima. Amma ko kun san sai da manzon Allah ya karɓi sadaki ko bai karɓa ba? Dan ya nuna wa mutane, ya tabbatar da abin a aikace. Kuma Fatima ta Zahra ko kwandalan manzon Allah ba a sa a cikin kayan ɗakin Fatima ta Zahra ba, cikin kuɗin sadakin da Imam Ali ya bayar da shi aka yi mata kayan ɗaki aka kai ta. To a wani musuluncin ne muka kawo abin da muke yanzu? A wani musuluncin? Shawara in za mu taimaki kanmu shine mutumin da ya san zai aure ya fara tanadin kayan ɗakinsa da yadda yake son ɗakin shi ya kasance. Kai kuma da za ka aurar da yarka tana tasawa kana ajiye mata a tamfofi, kai mata kayan lefe kamar yadda na ga suna yi, kai mata kayan lefe a hankali ciki. Shi kuma duk abin da yake son gida, ran da zai zo a kai ta da jakarta daga gida, shi kuma me ta samu komai a gida. Wannan shine adalci. Allah ba shi ɗan sadakin da za a bayar a bayar da kaɗan. Idan al'umma ba su dawo wannan ba ko, to za a samu matsala. In ka buɗe rediyo a Kano ko sauran garuruwa, za ka ji iyaye wasu suna roƙo cewa yana da 'ya'ya kaza na mata, ana ta ɗaga ranar ɗaurin auren saboda ba kayan da za a kai su. Malamai su fito su faɗi gaskiya, wannan ba shari'a ba ne, wannan ba ma gujiyar al'ada ce. Kaga mutum yana zaune hatta labule sai an je daga gidan mata za a je aini a wani ledar da za a sa, ya dinga tsaki wai kalli irin labulen ma da aka kawo kayan, alhali na yi mata akwati 10 ko akwati 20, kai za a dawowa ka ɗauke wa kanka sayan atamfa na shekaru, ko ba ka bane? Wannan zalunci ne. Dole sai an yaƙi wa'annan ɗin. Akwai abubuwa da dama da al'umman mu ke yi wanda yana da matsala, wani ma hatsari ne. Misali irin sakin da ake yin aure, so da yawa za ka ga malamai sun sani, mutum zai saki matar shi saki na kome. A duk yadda suka ɗauki sakin, sakin da dai akwai mai kome, saki ɗaya ko biyu, akwai kome ko babu? Duka malaman fiqh ijma'i ne kan cewa matuƙar mace na cikin idda da aka sake ta bata gama idda ba, to ba a buƙatar, miji bai buƙatar izinin ta don ya dawo da ita. Da ya ce ya dawo da ita, ta dawo ko taki, Ko taso. Amma so nawa nawa ne mace miji zai yi kuskure ya ce ya sake ta ba tare da shiga tafasil na ainihin asalin sakin ba. Dan mu a makarantar alwaiti irin wannan sakin da ba shaida ya saba wa ka'ida ta Qur'ani, ba a cikin tsarki ba. Alqur'ani ya ce ya ayyuhan nabiyyu ko idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna, duk sun saba. To ba wannan kaddara kowanne suka yi, wanda duka malamai fiqh na bi su gaba ɗaya mazahir sun yi ijma'i kan cewa sakin mace a cikin ba a tsarki ba sakin biɗa ne, sai dai sauran suka ce yayi. To ko ma da me aka sake ta, kaddara saki ingantaccen saki ne, sai mutum ya saki matar shi saki ɗaya ko biyu ya ce ya dawo, sai ka ga mutum yana cewa ya dawo da matar shi, ya ce baka isa ba wallahi, a kira kanta ana kwashe kaya, a je a ajiye ta a gida, daga ranar fa ta dawo, ta yi idda, zaurawa su zo su aure ta. Kaga aure kan me? Aure. Shi ma malamai sun yi shiru. Ire-iren wannan saba wa fiqhun yana nan. In ka je cikin wannan lahalari, littafin farko-farkon littafin fiqhun malikiya, za ka je ana karantawa yana cewa idza ta'ayyanatin najasatu, mai malaman suke cewa ghusila mahalluha. Wallahi sai ka zama malami an shekara 10 ko 20 ko fiye ana sauke littafin a wajen shi, amma matar shi ga najasa ta ayyana, ana wanke gurin ko ba wanke ba, sai ai nadaha. Alhali a cikin shi aka yi idza ta ayyanatin najasatu ghusila mahalluha, da najasa fitsari ya bayyana, fitsari najasa ne ko ba najasa ba ne, ya bayyana karara, sai aka ce gusila mahalluha, a kama gurin a wanke. Fa in ittabasat gusila thawbu kulluhu. Idan najasan ta fantsama ba a san inda take ba, to a lokacin mai hukunci? Gusila thawbu kullu. Sai ce wa idza shakka fi isabatin najasa. Mu a fiqhun mu na Shi'a fala shi alaihi, amma shi saboda ƙarfin ihtiyati na malikiya ya ce nazaha, saboda zaka istishabi ne, la tanqud al-yaqina bi shakki abada, saboda kana da yaƙinin cewa wannan tifafin yana da tsafta, yana da tsarki, sai kai shakka cewa najasa ta same shi, to sai ka ɗaura akan fiqhun ka na da cewa mai tsarki ne. To amma a malikiya ya ce ko da ka yi shakka cewa anya najasa ta taɓa ko bata taɓa ba, a nan shakka kake, sai ce na za ka ɗan yayyafa ruwa. Matan shehunai da sauran mutane mu, sai kaga ƙaton yaro ya tsula fitsari, me ake mishi tsakani da Allah? Sai a kawo ruwa ko sai a yi nazaha. Saba wannan fiƙihun a je a yi sallah da wannan tufafin, alhali ijma'i ne cewa idza ta ayyana najasatu ghusila mahalluha, a wanke inda in ta fantsama a wanke tufafin gaba ɗaya. Kalli yadda ake. To mu mafi yawan al'amuran mu ana wasa ne da shari'a a nan gurin. Wannan kuma ya gangaro har a rayuwar mu ta iyali. Me yasa na ce zan yi magana a sauri? Saboda ga malamai ga dare, ba na son in ci lokaci. Amma dai lallai a halin da muke ciki jama'a, mata sai kun yi haƙuri, saboda mutum ya saba 'yan kwabban da ke shigowa. Kwanakin baya na yi magana a Azare kan cewa abin da ga 20,000 ke siye yanzu sai 40, ga Malam Ibrahim ya ce sai 60, saboda tashin farashin kayayyaki. To a irin wannan hali da ake ciki, na farko ya kamata matan su zama masu hikima. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake son mace ta ƙware shine tadbirul manzil. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa jihadul mar'ati husnul taba'ul. Yana daga cikin babban jihadin da mace ke yi, ƙwarewa a iya gudanar da gidan aurenta, yanayin tafiyar da mai gidanta. Yana daga cikin macen kirki ta zama ba ta almubazzaranci, tana alkanta abin da mai gida ya kawo.
A irin wannan halin da ake ciki na matsalolin rayuwa, sai mata sun taimaka wa mazajensu, sannan da kyautatawa da iya mu'amala da cirewa mutum bakin ciki. Ya zama na kowane mutum yana farin ciki, yana ƙoƙarin ya ga ya gaji ya koma gida, wato gidan nashi ya zama aljanna. Kai ya zo gida ya same shi kaca-kaca, ya samu datti can, ƙazanta nan. Wani lokaci Ummu Salma salamullahi alaiha, wannan gwarzuwa daga cikin gwarazan matan Annabi, bayan na Khadija kusan ba wata mata da ta kai Ummu Salma, tana cikin wanda ake cewa sahibu sirrin Nabi. Ita Ummu Salma ita ce ta tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallam, sa'alat Ummu Salma an thawabil mar'a fi khidmati azwajihin, thawabun nisa, wani irin lada mata ke samu idan sun gabatar da hidimawa mazajensu? Sai manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma min imra'atin tarfa'u min baiti zawjiha shay'a min mawdi'in ila mawdi' turidu bihi salaha illa nazara Allah ilaiha, wa man nazara Allah ilayhi lan yu'adhibhu. Babu matan da za ta yi kaye-kaye, ta share nan, ta wanke can, ta goge nan, ba don komai ba sai don neman gyaran gidan da farantawa mai gidan rai. Turidu bihi salaha illa nazara Allah ilaiha, sai Allah ya mata kallon rahama. Wa man nazara Allah ilai lan yu'adhibhu, wanda Allah ya mai wannan kallo bai mai azaba. Kaga kenan a nan gurin mata suna da aiki mai kyau da za su gabatar, su kula da gidansu, su kula da mai gidansu, su san hanyoyin da za su yi na dubarbaru wajen shigar da farin ciki ma mazajensu. Ta ƙware wajen taron miji, ta ƙware wajen koyon abin da za ta girka ta shigar da farin ciki wa mai gidan, ta kauce wa duk wani abu da yake da alaƙa da wari, ta zama gidanta kullum cikin ƙanshi yake. Duk abin kirki da ya kamata mace ta yi ta dinga yi, domin me? Domin akwai lada. Sannan su kuma maza su ji tsoron Allah akan iyalansu. Kada ka je abubuwa na kunci da yanayin rayuwa baka samu abin da kake so ba a kasuwa ko a harkokinka na yau da kullum, ka huce a gidanka, ka shigo a fusace. Akwai jarabawa. Ya zo daga Imam Hassan yake cewa man hasuna birruhu bi ahlihi zada Allahu fi umri. Wanda nagartarsa ta ƙarfafa, ta ƙaru wa iyali, ka zama nagari, ka zama mai kyautata wa iyali, mai yin abin da ya kamata, to Allah yakan sanya albarka a rayuwarka. Ƙarin tsawon rai a nan albarka ce. Allah yakan yi maka fatahi. Da yawa za ka samu gidaje suna shiga kunci sakamakon irin mu'amalar da maza suke yi da matayensu na kuntatawa. Kaga mutum ya zo a fusace yake, mace tana kallon shi tana tsoro. Wani lokaci har da yaran ma su tofa, yau ba su ya shigo da Allah Allah yake yana nema ya ga buta a bakin hanya, ya yi ban da ban, yana neman faɗa. To mata, ku shiga sai ta yi ba irin wannan yanayi, musamman irin mu masu igiya uku. Ta yiwu a samu wani yana neman ya tsinke wata, ya ga kunci ya shigo yana neman mai tsautsayi. Wallahi akwai. So kai namiji, ba wannan ba shi ne solution ba. Kamar yadda na faɗa a Azare, irin wannan yanayin ba saki shi ne solution ba. A yi shawara, a kullo da wata manufa. Wani lokaci ɗan sana'ar da ya halatta wanda mace ma za ta iya taimakawa da shi ai. Kada mace ta ƙarfafi mijinta ta fusata shi, dama a fusace yake, ya zo ya tsinke igiyar aure, wanda a ƙarshe za ka samu yara ne abin tausayi a irin wannan yanayi. Gida ya nemi wargaje. Saboda haka ina ba da shawara, duk hanyoyin da za a yi, duk irin ilimin da ake jibgewa na kyautatawa da aka ya kamata mace ta yi, Na sha faɗi ko a wancan karan na faɗa, ba laifi nan ba in kawo abu biyu in cike magana na da shi. Ɗaya nasiha ce da na sha kawowa a gurare cewa wannan balarabiya ce ta ƙauye tun a lokacin tarihin da ya gabata sosai take wasiyawa yadda a daren da za ta kai ta ɗakin miji. Suke cewa wasiya ce da abu uku, hanyoyin mallakan miji za ka iya kiran wannan nasiha. Mata in kun riƙe wannan nasihar zai muku amfani. Menene hanyar? Take cewa ihfizi anfa wa uzuna wa aina. Kun ga abu uku. Fala yashummu minki illa jamila, wala yasma'u minki illa jamila, wala yara minki illa jamila, kuni lahu ama yakun laki abda. Yace ihfizi anfa, kiyaye hancin mijinki, wa uzuna da kunnan mijinki, wa aina da ganin mijinki. Fala yashummu minki illa jamila. A tsawon zaman da za ku yi tare da shi, kai yadda ya sinsini wani abu ba mai kyau ba tare da shi, saboda yana kawo tsana da ƙiyayya. Duk abin da zai haifar da bashi ko hamami, balantana uwa uba me wari, wa iyazu billahi, a ce mace na wari ko me ƙarni. Akwai matan da in suna al'ada suke me ƙarni saboda rashin tsafta, rashin tsaftan da ya dace. Mutum ya zo ta dawo ta kawo mai abinci, ya yi haka zai salo ma sai ya ji ƙarni, sai ya ji gaba ɗaya amai yana so ya faɗo mai. To wallahi wannan yana kawo mai ƙiyayya. Shi yasa wasu suke tarbiyyar ƴaƴayensu su koya musu irin turaren nan da ake amfani da shi, bahur kala-kala ne. Akwai wanda ake amfani da shi turaren nan in mace na al'ada, wannan turaren a hali kaza, wannan a lokaci kaza. Yanzu a al'adun aure ana kai mace da turare, haka ne ko ba haka ne? Suna yi. So babu ranan da ba abin da ke shigar da farin ciki zuciyar mutum kamar ƙanshi. Abin nan menene wari yana sa kunci. So kenan akwai buƙatar tsafta, gyara ɗaki da rashin kasala da ganda, musamman mace bayan ta haihu ta zama na yaro ya yi tumbuɗi ta bar shi, ya yi tumbuɗi a riga ta bari, kaga shi ma nuna yana mai ƙarni, ko ya tsula fitsari a nan nafkin ɗin shi ya ɓata wancan kayan, ta tattara saboda ganda ta tura a ƙarƙashin gado, sai miji ya zo ya kwanta sai ji wani irin abu yana sunanowa daga ƙarƙashin gado yana fuskantar wajen mai hancinsa. A nan gurin za a daidaita, musamman irin wannan hali na corona ta biyu, ya je ya shi ga matsalar aljihu, kuma a inda zai kwanta ya samu wari, sai ka ji shi ɗaya na rawa mai ta hanyar wannan ba na fita da ita ba. So a nan gurin ki kiyaye wannan. Abu na biyu, wa uzuna, kiyaye kunnensa. Ki san irin magana da zaki da mai gidanki na farko. Sannan miji mace ya aura, ba abin da ke tasiri wajen mallake zuciyar mai gida kamar mace ta saura a macenta. Ba gwaninta ba ne mace ta ƙoƙarin su canza halittar da Allah ya mata ta hanyar kwaikwayon wai ita ma ka arena ta, saboda haka sai ta yi ƙoƙari ta yi maganin maza. Bai yi tsammanin akwai wani namiji da ke sha'awar ya ji matar shi ta so da zuwa malam. Akwai sai san haka saboda Allah ba zai so sanda zuwa malam yawwa ko kefa, amma gungurungun mace ta ce kunnen shi ya ji abu mai kyau, labarin da zaki ba shi mai daɗi. Akwai matar da Allah Allah ta ce in an aiko da mutuwa daga gidansu ita ce farko wanda za ta faɗa mai, kar ku bari ni zan gaya mishi. Wannan ita ce tunkusa. Kai ki yadda a ji mutuwar ɗan zargi a bakinki.
Duk wani labari mai daɗi shi ya kamata, amma da kin ce malam kana ji ko sai gaban shafaɗi, jiya kin gaya min mutuwar babata wannan karan. A'a, wannan wawuyin mace ce. Yi ƙoƙari ki kiyaye mai kunnensa. Fala yasma'u minki illa jamila. Duk abin da zai ji mai kyau, ya ji murya mai kyau, ya ji labari mai kyau, ya ji komai mai kyau. Kakki yadda wani abu wanda zai shiga kunnensa daga bakin ke zan ba mai kyau. Sai gani wa aina fala yara minki illa jamila. Kai ya ga wani abu tare da ke sai mai kyau a duk abin da zai gani. So a nan gurin kwalliya take shigowa ciki. Ki raba shi da kallon haram, ki haramta mishi ya dinga jin duk duniya ba wata mace kamar ki, saboda ai da akwai wasu me yasa bai aure su bai aure ki. Wani lokaci mata suna canzawa bayan an yi aure. Na taɓa faɗin wannan kisa ɗin. Wani mutum ne yana zaune a gadon ƙaya. Malam ɗan unguwarku ne. Muna da wani ɗan gadon ƙaya a nan. Sai zama na shi kullum matar shi ta canza. Ɗan kasuwa ne, zai fita kasuwa ya barta da ɗaurin ƙirji. Lokacin da zai taso tana da ɗaurin ƙirji. Saboda haka bai ma san tana kwalliya ba, ya manta. Duk kayan nan na kwalliya a shi a je suke. Ran nan sai zama na amininsa ya samu ƙaruwa, za su je yin barka. To a maimakon sai ya dawo ya shiga lungun gidansu, sai ya ce zai sauka a bakin ƙofa. Ya yi mata waya ya ce ya taho, ta fito daga gida su haɗu a bakin ƙofa, daga nan sai su garzaya su je su yi barka su dawo. Yana zuwa sai ya hango wata mace kyakkyawa a bakin ƙofar gadon ƙayar. Da ya ganta sai ya dukar da kai ci astaghfirullah. Ya zo ya dinga ganin matan mutane bai halatta ba. Sai ga mace tana yau wajen shi, haɗin kaucewa, da ya ɗaga kai sai ga ita ce ta. Dama ke ce? Ya ce a mutum gida, mutum gida. Ashe haka kike da kyau? Shi ya manta. Ya ce yau ajewa. Ya ce wallahi yau ba inda zai. Ya ce ko dai ki dinga yi mun wannan kwalliyar ko kuma kayan nan in cinna musu wuta. Kaga wannan bai dace ba. Al'amarin ya kai ga haka nan. An kawo miki madubi da kayan kwalliya, don me ake kawo yan ɗin? Saboda ki san yadda zai ga abu mai kyau a tare da ke. A gaida gida jama'a. A kuna nan? A wuta nake. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ai ta nake na matsa muku ne da wannan karatun. Sun ce malam da ya kira za su gana da shi. So a nan gurin abu ne muhimmi ya ga abu mai kyau. Ɗaya daga cikin abubuwa masu kyau shine mace ta bayyana a wajen mijinta da siffar mace. Lokacin da miji zai zo gida, akwai abubuwa da yawa da mata suke mantawa da shi, wanda kuma sunan shi sauke gajiya da sauke tunani, shine kyakkyawan karɓa. Hausawa suka ce shimfiɗar fuska ta fi ne, ta fi shimfiɗar tabarma. Yawanci amare suna yi farkon aure, amma da an saje a gida sai su watsar. To wallahi duk shekarun miji, ko ya fi shekara nawa tare da ke, yana buƙatar wannan a ci gaba da jaddada shi. Mutum yana sha'awar tare, yana shigar da farin ciki da soyayya. Lokacin da za ka tare mutum, shi yasa musulunci yake ƙawata wannan a mu'amala. Sakin fuska, balantana ke matarsa ce masoyiyarsa. Mata tun suna ƙanana sun iya fari ko? An gano wannan hausar? A jan aruma ana cewa fari? Yawa irin kada idan nan mace ta iya ai. Ta kalli mai gidanta ta yi wani murmushi malam ta kada ido. Nan take za ta sauke mishi mai gajiya. Sai ga ya kosa in yi gama aikin shi dawo gida. Amma lokacin da zai zo ya same ta ta murkita fuska. Akwai matan da in miji bai shigo da leda ba sai ga ta yi tsaki. To ma ga zo kamar kullum. To ya kamata a yi mishi uzuri halin da ake ciki kenan.
Ki so shi dan Allah, ki mishi kyakkyawan tarba, ki kuma mutunta ma abin da ya shigo da shi. Akwai matan da za a kawo abin amma ba yabo ba fallasa, ba za ta gode ba, ba za ta nuna. Duk waɗannan yana ɗaya daga cikin abin da mai gida ke gani wanda ba mai kyau ba. Wala yara minki illa jamila, kamata ya duk abin da zai gani a tattare da matar shi gani kyau. Sai matar ta ce kuni lahu ama, wannan babban magana ce. Ya kullaki abda, yi ƙoƙari ki narkar da san zuciyarki a wajen hidimtawa mai gidanki kamar yadda baiwa take wa uban gidanta. Ki mai da kanki kuyanga, sai ki mallake shi, shi ma ya zama bawanki. Kaga wasu suna cewa asiri ta mishi nan ku iya zama ne da miji. Rayuwar soyayya tana maganin hawan jini, tana maganin damuwa, ita ce jigo a cikin wannan rayuwa din. Sannan ga lada lokacin da kike hakan. Shi kuma namiji akwai abu, hadisi ɗaya ne amma ƙunshi shawarwari guda uku nake yawan kawo su, da Imamu Sadiq ya ce in baka da wannan ɗabi'ar da shi zai rufe wannan magana ɗin. Imamu Sadiq yake cewa innal mar'a yahtaju fi manzilihi wa iyalihi ila salati khisalin yatakaffaluha wa in lam yakun fi tab'ihi dhalik. Cewa innal mar'a, mutum, yahtaju, yana da buƙatuwa, fi manzilihi wa iyalihi, a gidansa da zamantakewa da iyalansa, ila salati khisalin, zuwa ga ɗabi'u uku muhimmai, ya takaffaluha, ya kallafa ma kansa ɗabi'antuwa da waɗannan ɗabi'un uku, wa in lam yakun fi tabi'ihi zalik, ko da shi a asalin halittarsa ba haka ɗabi'arsa take ba. Na farko, mu'asharatun jamila, ya iya mu'amala mai kyau, ya iya barkwanci da iyali, ya iya wasa da dariya a gidansa, ya shigo cikin farin ciki da walwala tun daga ɗan ƙaramin yaron gidan da kowa da kowa yana raha yana wasa da su. An ce manzo sallallahu alaihi wa sallam yana daga ɗabi'ar sama in ya ga yaro shine farkon da yake mai sallama. Amma ka ga mutum shi da iyalansa, shi da 'ya'yansa kamar annabi da kafiri, wai shi babba ne. In zai zo gida a murtuke sai kowa hanta cikin shi ta kaɗa yau shi ne. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, yana sabbaba kunci a rayuwar mutum tun ta duniya. Saboda haka ka zama mai kyakkyawan mu'amala. Wannan shine a taƙaice zan yi gurgu a nan gurin. Mu'asharatun jamila, ya zama ya iya barkwanci, ya iya shigar da farin ciki, ya iya walwala. Wasu mutanen wallahi in za ka zauna da shi na awa ɗaya sai ka ji ya gundure ka kaman kayi wata ɗaya. Amma wani mutumin in kuna tare da shi sai ka ji daɗin zama, musamman a ce tafiya ce ta haɗa ku, sai ka ga lokaci yana tafiya saboda daɗin zama. Kar ka zama muskili, in ɗabi'a ka kai muskili, yi na mana da ra'ayi kula sun ko sun kwana da ra'ayi tun na yaro tun na yaro. To kaddara haka kake baka dariya. Yanzu tun da ka kusa aure, dan Allah da annabi kai ka kashe ayan mutane. An haranta mata kallon dariya wasu samari, kai kuma ka kai ta prison. Wani saboda ƙarancin iya dariyar mata kai ma inda zai dariya sai ta zama mai yaƙi. Mugun kuka ba a yin ba ta mai dariya saboda bai saba ba. A'a, ka zama mai dariya mai raha da kai da iyalanka. Kakka bari matanka, dan an ce akwai waɗanda idan mijin yana waje tare da yara wai ko wasu mutane baki, sai ka ji tana ta jin daɗin muryar shi da yadda yake raha da su. Shi kan ba za a zo wajen ta da fara'a ba sai wata buƙata ce ta kawo shi. Wannan din sai ka ga da ta ga yayi dariya ta san wani abu ne kawo shi, sai ka ga ranta a ɓace. Dama in ka ga dariyar shi to abin da yake so kenan. So ba farin ciki a haka ake yi. Saboda haka tun da shi baya sama wa matar shi farin ciki, sai ya haifar mata da abin da malaman ilimin jima'i suke ta burudin jinsi. Sai ka ga matar shi ta daskare.
Dandana kuncin rayuwar nan sai ka je ya fara tunanin amarya, saboda ta gida ta daskare kuma shi ne laifinsa ne. So mutum zai iya shigar da annashuwa a alaƙar shi da matar shi, da barkwanci da ra'a da wasa da dariya. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafificin ku wanda ya fi ku a iyali, ni na fi ku a iyali. Abu na biyu, wasi'atun bi taqdir. Ka zama mai yalwata wa iyali ba tare kuma da almubazaranci ba. Kar ka zama irin gayun nan da suke zama a bakin mai shayi da indomi da daddare, ka je ka ce ka ɓoye wani, kuma sai gansu sun haɗu, ga mai balangu ga shayi da indomi, ko ba haka suke yi ba? Mai balangu yanko min na 200, kai kuma a samun indomi ɗaya a haɗa da kwai uku da madara rabin gwangwani, a juya mishi ya ci nak, sai zo gida ya ce wato ne to a bari da safe a yi da mame wa yara. Wannan yana hana arziki jama'a, saboda arzikin da kake shigawa da shi in ba ka yalwata wa iyali, Allah ya yi dan su, kai kuma kana sannan kana cutar ma da kanka. La'alla wasu abubuwan da kake dankarawa kanka su zama maka cuta a rayuwarka. Kada ka zama haka wallahi, ka zama mai yalwata wa iyali. Allah na son haka nan, cewa lomar da za ka kai gidanka sadaka ne, sai Allah ya albarka. So ka zama mai yalwatawa. Wa ghiratun bi tahassun, ka zama mai kishi, amma ba kishi na hauka ba, kishi na misali. Kar ka zama yan gayin zamani waɗanda suke bari matansu su dinga yawo ba hijabi ba lulluɓi. Ko ka ga gayu musamman wannan a manyan birane an fi samu matan shi ta caɓa ado a haɗu ana kallon talabijin da abokin shi ba hijabi, amma an tana son ta sa hijabi ta ake bai tare fa muka taso tun muna yara. Ba kishi, ba abin da ya dame shi, bai jin kishi. Kuma kullum na kan kawo wannan misalin, wata tana magana ta cewa in hau a caɓa, ai mijina ba zai yarda da wannan ba. Ta ce ni ko mijina ba ruwan shi, shi zai tare ma a taɓa ya ce hau ki zauna ki makalkale shi kake faɗi. Ta samu tunkutu, ita ta take wannan abun burgewa ne. A'a, ka zama mai kishi, ke ma mijin kin bai da kishi to ke mai nasiha. Insha Allah za mu tsaya a nan. Allah ya saka muku da alheri. Wannan mu'assasa ta Rasulullah zan wannan reshi, muna fatan wayannan ayyuka na alheri da aka fara ya zama ya bunƙasa sosai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
صل على محمد وآل محمد.